Yace babu mutumin da zai saci kayan wani alhali akwai imani tare da shi. Ai ko barawo, kai ka san ƙarshen rashin imani, in ka samu barawo ya ka samu. Ko ba haka ba? Ba imani. Yau barayi zaka samu ƙeƙeshewar zuciyarsu da rashin imaninsu, har ɗakin Allah ba a bari ba, makabarta ba a bari ba, duk inda ka sani barayi na aikinsu. Yanzu nan masallaci sai ka zo ka samu ko wani ya faki idan wani kawai sai ya shigo cikin ɗakin Allah ya saci abubuwa. In ya ga abu mai tsada ya saci agogo. Ka duba a masallatanmu har kwado ake sawa agogo. To da kan ɓarawo ya shigo ya sata. Mun taɓa samun labarin ɓarawon da ya hau, da ya zo kwance fanka na masallaci ya rasa abin da zai taka, ya jera ƙur'anai ya hau ya kwance ya fita. Barayi suna shiga masallatai yanzu su sace bob ɗin masallaci. Yanzu nan ko nan masallacin sata nawa aka mana?
Akwai masallacin da muke karatu a can.
Eh.
An zo za a kira sallah. Da aka ga masallacin ba wuta. Ashe barawa yana zama sama yana aikin kuma waya. Yana cikin kuma waya.
Ka gani? Ka gani?
Kuma ga shi na wuta za a kira sallah.
Ni na je wani masallaci, masallacin Malam Daira Shafa zan yi sallah. Kafet ɗin masallacin na baya guda biyu aka sace. Kafet ɗin masallaci. Kai yanzu wannan akwai imani? Dan Allah akwai imani cikin wannan lamarin? Nan famfon mu da muke alaula, famfo wannan wani ya kafin gari ya waye wani ya kwance kan famfo ya je ya siyar. Wani ya kwance ya je ya siyar. Yanzu kai akwai imani cikin wannan lamarin? Eh, akwai imani? Shi fa barawo fa ba a tausaya mishi. A kowane yanayi ka samu in sunan shi barawo, to wannan mara imani ne kawai. Da aka shi maka mai imani. A zo masallaci, ɗan takalmin da masallaci zai shigo masallaci, wai yana gani ya zo masallaci ya samu aminci a ɗakin Allah, kafin ka fito wani ya sace takalmin. Wani ya sace. Kaga a za a ɗakin Allah yanzu fa a cikin masallaci ne ake wa'azi. Eh? Amma wani sai sata. To yanzu ina za ka mishi wa'azin? An je makabarta yanzu ba abin kunya da abin tashin hankali malam. Wallahi baka jin irin wannan a taro wanda ba na musulmi ba. Amma yanzu duk taron da musulmi suke yi sai ka ji ana a yi hankali da aljihunka, kowa ya hankali. Wai wannan sanarwa ake yi, kowa ya hankali da aljihunsa. A makabarta ana sanarwa kowa ya hankali da aljihunsa. Ba haka ake yi ba? Yanzu a makabarta sai an yi wa'azi, an ce maka ji tsoron Allah. A makabarta ana satan waya, a makabarta ana sane. Akwai wanda a ɗakin Allah, kai malam, manzo Allah yayi gaskiya. Manzo Allah ya ce lalle bai yiwuwa fa ɓarawo ya sata akwai imani tare da shi. Wallahi a ɗakin Ka'aba wani yana dawafi da irin hiram da jikin shi ɗin nan, ka sa akwai ɗan irin jakan nan da ake ɗan saka kaɗan sai a yan canjin ka a ciki. Kun gane irin wanda suke sa lalita, tunda ai ba a sa, ba a ka sa wando, ba ka sa kaza ko? To wannan lalitar ya saka shi yana ci dawafi ko yana dawafi ko. Wallahi malam, wai ga wanda zai haka, ashe wani barawo ne ya saka reza ta cikin hiram ɗinsa yana ƙoƙarin yanke jakan, shi kuma jiya wanda zai haka kawai sai rezan ta goce ta samu jikin fatarsa ta kyarce, jini ya dinga zuba kamar an yanka wani abu a Ka'aba. A Ka'aba. Yanzu kaga wannan shi a cikin tsinannun ma a barayi shine number 1 a gaban ɗakin Allah. A Ka'aba ana sata, wanda aka hana tsuntuwa a ɗakin baki ɗaya. Allah yana cewa wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga wannan guri Allah ya ce ya zama amintacce. Ɗakin da Ubangiji ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim, wanda ya nufi ma ya saba wa Allah, ba batun ka saban ba, niyyan kawai a ranka, wallahi Allah ya ce duk wanda ya haka a ransa ya ji ya saba wa Allah, ko baka yi ba, Allah ya ce zaka zo ka same mu, za mu ɗanɗana ma azaba mai raɗaɗi. Da ma ka gani daga nan mutane suke tafiya aikin su kawai su sata su dawo. Ka gani? So kaga irin wannan rashin imani kenan. To kaga manzo Allah yayi gaskiya ce ba yadda za a yi mai irin wannan yayi sata a ce akwai imani. Haka wanda ya sha giya ba fa zai sha giya ba a tare da shi akwai imani.
Ba zai sha giya. To dama wanda ya sha giya ina imani tare da shi? Hankalin ma ba bari imani. Shi ya rasa abu biyu ne, ba hankalin bawa ba imani. Shan giya ita ba ta zama ruwan dare. Ka duba yadda da ƙarfi da yaji so ake sai an mai da duk arewacin Najeriya dandalin ƙwaya da giya. Ka duba irin motocin giya da Hizba suke tarewa suke kamawa. Manyan motoci na giya ana kamawa, amma duk da haka har yau ba a daina shiga da giya ba, ana shanta. Ni akwai wani malami Balarabe ma da na ga ya ba da halaccin shan giya, ko da yake wani shaida ne ba balarabe ba, ko kuwa shayatinul insu kenan. Ina da bidiyon shi, ya ce ba inda Allah ya haramta shan giya cikin Qur'ani. Haka ya ba da. Yace ya to ya ce giyan da ake magana ba ana magana tana sa maye ba ne. Yace ta wanda za ta sa maye, shi ba laifi ka sha shi ma wannan. Ai malam, duniya ana tara yin iska malam, duniya ba za ta tashi ba sai yin iska sun cika duniyar nan. Haka ba mu ga komai ba, ba mu ga komai ba. Allah ya kiyaye. To babu wanda zai wawasan dukiyan al'umma, mutane su daga kai su gan shi da idanuwansu su rasa yadda za su yi da shi alhali yana da imani. A to yanzu ba gashi ba, dukiyar Najeriya ta zama abin wawasu yanzu. Duk wanda kaga yanzu ya fito yana neman shugabanci, ba wai yana so ne ya zo yi muku aiki ba. Kai tsakaninka da Allah aikin suke so su yi suke fitowa takara? A tsakaninka da Allah haka ne? Kuma ɗin ba aikin kuke so su zo su muku ba, su ma ɗin ba aikin za su zo su yi ba. Menene? Kowa yana so ya zo ya kwashi ganima ne, kowa yana so ya dafi abubuwa. Yanzu fa a Najeriya fa ba wanda zaka tsarkake ka ce ba barawo ba ne, sai dai mai dama dama. In dai yana riƙe da mukami a gwamnati, sai dai addu'a kawai, sai dai wanda kai ne baka sani ba, saboda wawa su. A to mala, in ba zuwa dan ai sata ba, sai ka ji an ce maka dan majalisa ko minista albashinsa duka duka bai wuce miliyan 1 ba a wata. Albashin dan majalisa miliyan 1 a wata ya makai? Nawa aka faɗa, Malam Kabiru? Miliyan 1. A'a, ai albashin muke magana. Albashin bai wuce eh? A'a, ba fa allowance nake magana ba, albashi ake magana fa. Ai allowance din ya fi albashin yawa. Yanzu kana ganin mutum yana zaune ba, yanzu mai kawo Ismaila ya ce yana zaune ya ga miliyan 20. Wannan allowance ne, albashin kuma bai wuce miliyan 1 ba, amma wancan allowance ɗin miliyan 20 duk wata kuma za a tura mishi. Kaga yanzu misali da albashin kawai ake biya, ba za su yi shugabancin ba. Za ga ana ba da shugaban mutum na gudu, gwamma ya tafi kasuwa. To ka je ƙasan waje da suke shugabancin da ba irin wannan wawure-wawuren, za a ga mutum ana ba shi shugabanci yana gudu. Ko abu kaɗan sai ka ji ya ce ya yi resigning, saboda dama yana da wani abin da ya fi wannan ɗin kawo kuɗi. Ba sata ya zo yi ba, kuma yan satan zai gane kuransa. Amma mu nan Najeriya kam, ka san da yake kawai da mutum ya samu shugabanci to kakarsa ta yanke saga. Za ga har murna ake zuwa mashi ya samu waje mai gwabi. Ba fa aiki fa zai yi ba, a'a, maganar sata ne. Za a wawushe ne. Za ka kara zuwa za ka zo ka nemi wasu 'yan kudade. Yanzu a Najeriya ƙaramin sata a Najeriya shi ne kaga mutum ya saci miliyan 500, wannan ƙaramin sa sai ka har talakawa sa ka wanda ba bai ba da yawa ai. Sau ɗaya ba akwai burage da yawa wanda suka sata abu da ya fi wannan. Biliyoyin kuɗi za ka ji ana magana. Kuma kaga an tura EFCC gaba ɗaya, kaga an zo an yi walawala, shikenan magana ta gare. Dawo da rabi shikenan. Yanzu akwai gwamnan da a Najeriya ya saci biliyoyin kuɗi, gwamna ne. Amma da aka je aka waye a kotu, aka buga aka buga, aka yi tara tara, aka tura EFCC, ba sai na faɗi sunan gwamnan ba. Da aka je aka buga aka buga, sai aka ce to ya ba da belin kansa naira miliyan 500. Ba haka ba ne? Amma fa abin da ya sata biliyoyi ne. To yanzu dan ya ba da a cikin abin da ya sata ne ya ba da belin kansa. A cikin abin da ya sata ne. Yanzu ya za ka lissafa mai imani a cikin wannan?
Ya za ka lissafa mutumin da zai zo ya wawuri dukiyar al'umma a cikin al'ummar da babu ruwan sha, a cikin al'ummar da babu asibiti ingantacce, a cikin al'ummar da babu ilimi, a cikin al'ummar da babu tsaro, a cikin al'ummar da take fama da baƙin talauci da yunwa? A irin wannan yanayin kuma a samu mutumin da zai wawushe dukiyar al'umman shi kaɗai a cikin wannan yanayin. To dan Allah, yanzu wannan zaka lissafa cikin masu imani? Ai ko ba a gaya maka ba, wannan mutumin bai da imani. Ai ko ɓangaren tsaro aka baka ka riƙe, iya kashe mutanen da ake yi ya isa ya hana ka cin abin da aka baka na kai wa wura ka sata. Amma sai ka ga mutum a yau a Najeriya ne za ka ga mutum masu saboda ko ya samu kuɗi a wajen gwamnati sai ƙirƙira matsala don a bashi kuɗi ya magance matsalar. Ba haka ba ne? Da matsala fa ba ta, amma zai haifar da ita saboda gwamnati tawa ta fitar da kuɗi ya saci. In ya ga dama, in yarsa hanyar sata, kwalta lafiyar talau sai sa a bare ta ce sabo za a yi. Ba haka ba ne? Kaga dole gwamnati ta ba da kuɗi, aka ba shi ya raba biyu, ya tafi da rabi, shikenan. Ka gane ai. Wani gurin a ce a yi kwalta ya zuba duwatsu ya ƙara gaba, saboda idan ya yi kwaltan to nan gaba da bai za a sake yin sata. Ai gwamma a yi latatacciya ta bayar da kwana 2 za ta lalace a sake zuwa awa. Sai yasa Najeriya ba ta rabu da matsala ba. Kai dai kawai dai a ji tsoron Allah ko ba ga Allah, saboda ko ba matsala wani sai ya ballo ta, sai ya ballo ta. Kaga daga ran da aka gyara education a Najeriya, babu hanyar da masu sata kuɗi ta education za su saci kuɗi. Kowa zai dogara da menene? Albashinsa ko? Daga ran da aka gyara tsaro a Najeriya, babu hanyar da wani zai saci kuɗi ta hanyar tsaro. Kaga kenan sai dai dogara da albashin da za a bashi kawai. Daga ran da aka gyara titunan Najeriya, ba wanda za a ba wa kwangila kuma sai dai dogara da wa? Albashinsa. To shi yasa ba za su taɓa yadda matsala ya kare ba, saboda hanya ce da aka san ake wawuran wa kudade. Yanzu ba muna nan ba ana ta maganar wutar lantarki ta lalace, ta lalace ya kai so nawa? Ta lalace ya kai so nawa? Ai ya fi so a irga. To akwai wanda shi kuma ta nan ne yau yanzu ka duba Buhari da ya ba da aikin Mambila, aka ce har an yi an gama, kawai introduction ya rage. Da aka je BBC ta yi wani mamaya, ko share wajen ba ba. Saboda kaga yanzu a wannan gurin idan da an gyara tun lokacin Obasanjo, to ba yadda za a yi a ci gaba da cin kuɗin gwamnati da sunan gurin. Amma tun lokacin Obasanjo aka fitar, Jonathan ya fitar, waye Yar'adua ya fitar, waye ya fitar, waye kaza shi ma. To shi yasa kawai sai dai mai ta addu'a Allah ya mana maganin yan iska kawai malam. Amma matsalar ba a so ta magance saboda hanya ce ta zuwan kuɗi. An bayan abin da ke lokacin kiran sallah yayi. To saboda haka wani yana da cikin matsalolin. Kira mana sallah mana.